Wa al'umma.
Saƙona ga al'umma shine wannan littafi na Al-Mujtaba ba dan ni na rubuta ba, ina so a karanta, saboda ko ni da na rubuta shi yanzu ina karanta ina ƙara amfana da abin da yake ciki. Idan kuma mutum ya kawo maka talla, talla kowane iri ne zai iya ka siya, amma in aka ce maka wannan tallan halayya da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, wajibinka ne ka koya.
Da farko masu sauraro za su so su ji sunanka.
Sunana wanda aka fi sani shine Mahmud Bagudu.
Masu sauraro sun san ka a kwanakin baya da daɗewa, kai mawaƙi ne na waƙoƙin Kannywood da yabon ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ji kwana biyu shiru ba ka yi. Ana haka sai muka ji jiya an ƙaddamar da sabon littafinka wanda ka ƙaddamar. Ko za ka iya faɗa mana dalilin ka na ƙaddamar da wannan littafi?
Ita rayuwa gaba ɗayanta tafiya ce da tsayawa a wani guri kai nazari sannan sai ka ci gaba. Kuma in ka gama wani aiki to bai kamata ka dawo ka ci gaba da yi ba, sai ka bar wa wani. Waƙa na taɓa yi kusan shekara 9 kenan yanzu, in dai a Kannywood ne bana waƙa ko wace iri. Amma ta yaban Annabi har yanzu nakan yi, amma a shekara ɗaya za ki iya ji na yi ɗaya ko biyu. Don haka ba a ji sosai, ban mai da ita kamar yadda nake yin waƙar Kannywood ba ba. Shi kuma littafi na yi nazari ne akan rayuwarmu baki ɗaya da muke ciki. Za ki ga yau musulunci da musulmi babu wanda ya shiga bala'i kamar mu. Mun ƙi zama lafiya, muna ta rigima da junanmu, kuma maƙiya sun far mana, kowa kanmu yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana wannan lokacin zai zo, cewa yushaku an tatada alaikumul umamu kama tatada al-aklatu ila qas'atiha. Wani lokaci zai zo za a farwa musulmi, kowane wanda ba mai addini ba su takura musulmi kamar yadda mayunwata suke samun akushin abinci, kowa in ya kai hannu ma'ana sai an karar da ku. Menene janyo mana wannan abin shine za mu zama ne kamar butaci akan ruwa, in ji Annabi. Sai ya ce abin da zai samu mu shine alwahanu, alwahanu rauni da fasararsa. Amma sahabbai sai suka tambaye Annabi ne mal wahnu ya Rasulullah? Sai ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut, san duniya da ƙin mutuwa. Dalilan da ya janyo ne wannan littafin shine sai na kalli da yawa mutane sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke karantawa ba karatu suke masa wanda ake ce masa ad-durus wal ibar ba, ma'ana ka yi karatu ka fahimci abin da ake nufi a ciki, sannan kuma menene abin da ake haska maka. Duk duniya babu wanda zaka ɗauki rayuwarsa ka ganta makaranta, ka ganta an gaya maka daga ran da aka haife ka har ran da zaka mutu duk abin da kake buƙata, ya za ka yi kai kuɗi, ya za ka yi ka zauna lafiya, ya za ka yi ka karya makiyinka, komai rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gwada mana. Sai na ce to tunda ina iya yi a baya, ina iya yin waƙa sako ya isa. Na lura mun zo wani zamani da mata kun tattare kuna ta karanta littattafan soyayya, yanzu har a gidan rediyo ake. To anya ku kun gane soyayyar da ya kamata ku ɓata lokaci kuna karantawa? Ga soyayyar Annabi kuna tallan san Jamila da Jamilu ko da waye, da ana ta karanta wasu labarai da in an gama lissafi ba za su yi mana amfani ba.
Haka ne.
Duk fiction ne, fiction riyawa ne, khayal. Irin ina tunani kawai bari in ce ta taho kan hanya sai ta tuntuɓe sai ya tare ta sai aka ba haka ba. Shi kuma rayuwarsa ita ce fassarar Alƙur'ani cikakke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Qur'anun yamshi. In kana so ga Qur'ani to kaga Annabi shine Qur'ani, ma'ana a aikace. Wancan theory ne, theory in ka je ka koyi ana haɗa mota ga yadda ake yi, ba za ka iya haɗa sai dai ka koya mutum wannan abun. To practical na Alƙur'ani shine rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na ɗauki shi wannan littafi na fara daga nasabar Annabi, saboda wajibi duk abin da zaka sani sai ka san tarihin iyayensa, ka gano babba ne ɗan babba ko kuma yana da naƙasu. To idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga Annabi Adamu har zuwa Sayyidi Amin, Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, ba za ka iya faɗar wani mutum da Annabi ya bi ta cikinsa mai matsala ba. Kowa mai tsarki ne, mutumin kirki ne. Amma duniya ta sani Bata sani ba. Musamman a ƙasar Hausa ba irin wa'annan abubuwan ake tattaunawa ba. Kawai sai da mu ce sunan shi Muhammadu dan Abdullahi, ai ta faɗan nasaba. Ka san waye Abdullahi? Baka sani ba. Ya Amina ta rayu radiyallahu anhu ma baka sani ba. Abdul Muttalib, Ka'abu, duka duka har aje kan Adnan, wanda nasabar Annabi tana tikewa a kansa ingantacciya wadda tafi zama popular.
Haka ne.
Amma akwai mutane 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 da zaka je har kan Annabi Ismail, har Annabi Ibrahim, har Annabi Hudu, har Annabi Nuhu, har Annabi Idris, har Annabi Adamu dai.
Haka ne.
Kin gane me nake nufi? To wannan shine can din Annabi sallallahu alaihi wasallam na zuri'a. Sannan akwai abubuwan da ake ta tattauna a wannan zamanin cewa akwai hadisai sun ce kaza da sauransu. To a cikin wannan littafi na tattaro duk maganganun malamai, na sako su a ciki don kawo wa mutane cewa shin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifansa, abin da aka faɗa haka ne, ko kuma a'a wani ne wanda Allah ya jarrabe shi da wauta da rashin lissafi ya janyo yake fasara wannan hadisan a haka, ko hadisan sun inganta, malamai ne suka ce, ba abin da na faɗa ba.
Haka ne.
A ƙarshe dai wajibi ne ka dinga auna abu da mizanin hankali da kuma adalcin Allah.
Haka ne.
Wannan kenan. Littafin nan yana da babi guda bakwai, wanda kowane babi in an gama shi sai an gaya maka cewa wannan babi yana magana ne ga darussan da suke cikin babin. Turawa makiya musulunci suna can suna ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa addinin musulunci da takobi. To 99% a cikin 100 duk wanda suka shiga musulunci ba da takobi aka kira su ba, da kyakkyawar ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam ya janyo mutane. Ba a taɓa zagin sa ya rama ba, ba a taɓa dukan sa ya rama ba, ba a taɓa faɗa masa bakan magana ya rama ba. Kullum abin da yake shine wanda ya munana masa ya tsananta munanawa, shi kuma sai ya tsananta masa wajen kyautatawa. To da haka da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mutane duk suka zama musulmi. Wannan zamanin kwa namu da muke rayuwa, zaki ga cewa malamai yanzu suke koran mutane daga musulunci. Mutum sai ya ringa ɗauka kamar an bashi wani littafi ya rubuta sunan wa'annan yan aljanna ne, sunan wa'annan yan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma abin da yake ta gaya mana shine bashiru wala tunaffiru, ku taiwa mutane albishir, Allah mai gafara ne, ba ku ta cewa ba za a sa mutane a wuta ba. Sannan kar ku yi abin da mutane za su bar addinin.
Haka ne.
Wajibi ne mai tallan addini, amma da halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai wa'azi, kowane malami ne, in dai ba manhajin Annabi ya bi ba na da'awa, shine al-mau'izal hasana da kuma jidali mai amfani, in ba wannan mutum ya ba gaskiya ya hallaka, kuma ba hanyar Annabi yake bi ba, hanyar sa yake bi da shi da wanda ya koya masa.
Haka ne. To wanne ƙalubale ka fuskanta kafin ka kammala littafin nan?
Gaskiya ƙalubale ɗaya ne, shine ƙarancin lokaci.
Haka ne.
Na so in yi abin da wuri-wuri, abin bai yiwu ba. Wanda shi yake yin rubutun yana yawan tafiya. Ni na gama aiki na tuni, amma tun da typing ne sai an yi an sa a kwamfuta. Bayan wannan ban san wani ƙalubale ba.
Haka ne. Masha Allah. To wane saƙo za ka ba wa al'umma?
Saƙona ga al'umma shine wannan littafi na Al-Mujtaba ba dan ni na rubuta ba, ina so a karanta, saboda ko ni da na rubuta shi yanzu ina karanta ina ƙara amfana da abin da yake ciki. Idan kuma mutum ya kawo maka talla, talla kowane iri ne zai iya ka siya, amma in aka ce maka wannan tallan halayya da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, wajibin ka ne ka koya. Yanzu ma ka je ka san yan bal, kowane kulab za a yi kana faɗar ga abin da suka yi, amma baka san masoyinka wanda ya ma aikin da duk in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ba wanda ya mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana.
Haka ne.
Shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala mafi girman ni'imar da ya mana shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, kuma ya yarda mu muka bi shi. Ba mu da ni'imar da tafi wannan abin. Da haka ina kira ga al'umma mu ƙara riƙe manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mi karatu, mi karatu. Kuma shi wannan littafi kar mutum ya ɗauka wai a'a malami ne ya rubuta, a'a soyayya ce ta janyo aka rubuta, ba wai tsantsar ilimi ba. Dan haka dan ka je ka ga gyara za a iya gani, babu wani littafi da babu gyara a cikinsa bayan Alkur'ani. Wannan shine saƙona ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda suke. Zan so su karanta wannan littafin yadda za su ƙara ƙarfafa mana gwiwa in ta kama ma mu ƙara.
To, alhamdulillah mun tattauna da mamallakin littafin
Al-Mujtaba.
Al-Mujtafa. Masha Allah. Wannan shine littafin da aka ƙaddamar da shi jiya a Mumbai House. Masha Allah. To masu sauraro, ga mu ga mamallakin littafin Al-Mujtafa mai suna Mahmud Nagudu.
Masha Allah. Mun gode da ziyarar da ka bamu lokacinka.
Na gode ni ma sosai.